Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci, ina mai maka fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, amin. Ya kai mai sauraro, ina mai farin cikin sanar da kai cewa ina farin cikin wannan ziyara da ka kawo wannan tashar tamu. Idan wannan zuwanka ne na farko, ina fatan za ka yi mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun labarai da dumi-dumin su da zarar an ɗora. Idan kuma wannan ba shine zuwanka na farko ba, wato kana cikin jerin subscribers namu, ina fatan za ka yi mana sharing ga 'yan uwa domin su ma su amfana. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa mun zo muku da batu ne game da hijirar 'yan wasa daga wani kulob ɗin zuwa wani kulob, wato transfers wanda ake faɗin haka da Turanci kenan. Za ku ji cewa ƙungiya ta Bournemouth sun kammala yarjejeniya da Chelsea kan sayan Djordje Petrovic a kan kuɗi Euro miliyan 25. Ɗan wasan zai je gwajin lafiya mako mai zuwa, sannan ya sanya hannu kan yarjejeniya ta kwantiragin shekara 5 a Bournemouth. Djordje Petrovic ɗan asalin ƙasar Serbia yana da shekara 24 a duniya. Wannan mataki da Bournemouth ta ɗauka, wato na siyo wannan ɗan wasa, tabbas zai ƙara musu ƙarfi a tsaron gida, duba da yadda Petrovic ke da ƙwarewa da natsuwa a matsayin golan raga. Sa ran zai kawo musu canji mai amfani a wannan matsayi nasa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal na shirin canza akalar neman ɗan wasansu matuƙar suka gaza samun ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da suke bibiya, wato Viktor Gyokeres na Sporting CP da kuma Benjamin Sesko na RB Leipzig. Idan waɗanda suka fi so suka ƙi samuwa, to ƙungiyar za ta mayar da hankali ne kan ɗan wasan Aston Villa, wato Ollie Watkins. Watkins ɗan ƙasar Ingila ne, yana da shekaru 28 kuma yana daga cikin mafi shahara a Premier League wajen jefa ƙwallo da kuma iya taimakawa abokan wasansa. A kakar baya da ta gabata kenan, ya nuna bajinta sosai da adadin ƙwallaye masu tarin yawa da ya zura, wanda ya sa ya janyo hankalin manyan ƙungiyoyi ciki har da Arsenal suke bibiyarsa. Liverpool na shirin buɗe tattaunawa da ƙungiyar Eintracht Frankfurt domin kammala yarjejeniya ta ɗaukar ɗan wasansu na gaba, wato Hugo Ekitike, da zarar sun sayar da Darwin Nunez. Hugo Ekitike ɗan ƙasar Faransa ne, yana da shekaru 22 kacal, kuma yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan da ke jan hankali a nahiyar Turai saboda irin ƙwarewar da yake nunawa a matsayinsa na ɗan wasan gaba. Tun kafin zuwansa Frankfurt daga PSG, Ekitike ya riga ya nuna bajinta da saurin motsi, iya tsallake 'yan baya wato a kutsa ta cikinsa a kai hari, da kuma hangen nesa wajen kai hare-hare. Yanzu Liverpool na kallonsa a matsayin madadin daraja idan Darwin Nunez ya bar ƙungiyar tasu, to wannan ɗan wasan za su ɗauko ya maye gurbinsa. Masu sharhi na ƙwallon ƙafa sun bayyana cewa Ekitike zai iya dacewa da tsarin Jurgen Klopp, musamman saboda saurinsa, fasaharsa da kuma hazaƙar da yake da ita wajen buga wasa a ɓangare daban-daban na gaba. Kuma akwai yiwuwar zai iya cike gurbin Nunez ɗin. Ana sa ran tattaunawar za a fara da zarar an samu ƙarin bayani kan makomar Darwin Nunez, wanda ke jan hankalin wasu manyan ƙungiyoyin a Turai na daban. Ƙungiyar PSV ta kammala sayen ɗan wasan gaba Ruben van Bommel daga AZ Alkmaar a kan kuɗi Euro miliyan 15.8. An riga an sanya hannu kan kwangila mai tsawon shekaru 5, wato kwantiragin shekara 5, wanda ke nuna cikakken amincewa da hazaƙar matashin ɗan wasan. Ruben van Bommel ɗan ƙasar Netherlands ne, yana da shekaru 19 kacal, amma ya riga ya fara haskawa a gasar sosai da kuma a cikin tawagar matasa na ƙasarsa. Abin da ya fi jawo hankali da kuma ban mamaki shi ne, shi fa Ruben ɗin nan ɗan tsohon gwarzon ɗan wasan Netherlands ne Mark van Bommel, wanda shi ma tsohon ɗan wasan PSV ne kuma ya taka leda a manyan ƙungiyoyi kamar su Barcelona da Bayern Munich. Wannan ɗaukar ɗan wasa da za su yi yana da ma'ana sosai ga PSV domin suna ci gaba da gina ƙungiyarsu bisa tubalin matasa masu hazaƙa, kuma Ruben na ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake ganin za su zama fitattun taurari a nan gaba. Yana da sauri sosai, ƙwazo da kuma iya kai hare-hare cikin nutsuwa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Stuttgart ta ƙi amincewa da tayin da Bayern Munich ta miƙa mata na Euro miliyan 40 tare da ƙarin miliyan 5 a matsayin ƙari domin sayen ɗan wasan gaba wato Nick Woltemade. Nick Woltemade ɗan ƙasar Jamus ne, wato Germany, yana da shekaru 22 a duniya. Wannan matashi mai tsawo da ƙarfi a gaba ya haskaka sosai a kakar da ta gabata, inda ya nuna cikakkiyar ƙwarewa wajen sarrafa ƙwallo, tsayuwa da ƙarfi a jiki tare da iya kai hare-hare cikin nutsuwa. Bayern Munich na kallon Woltemade a matsayin zaɓi mai kyau domin ƙarfafa gabansu, musamman ganin cewa yadda yake da girma da fasaha kuma ga ƙarfi. Amma Stuttgart sun nuna cewa ba su da niyyar rabuwa da ɗan wasan a yanzu, inda suka dage cewa ba za su sayar da shi da wuri ba, sai dai fa idan za a kawo tayin da ya daidai da zuciyarsu.
A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa gwarzon ɗan wasan nan kuma tsoho mai jini a jika, wato Luka Modric, ɗan ƙasar Croatia mai shekaru 38, zai fara sabon babi na rayuwar ƙwallon ƙafansa a sabuwar ƙungiya, wato ƙungiyar AC Milan. Ƙungiyar AC Milan ta tanadi ranar Litinin, wato Monday kenan, domin gudanar da gwajin lafiya na ɗan wasan, wanda ke nuna cewa komawarsa zuwa Serie A na gab da kammaluwa. Wannan sabon mataki zai zama babbar dama ga Modric don ci gaba da taka leda a manyan matakai, tare da ƙwarewarsa da ƙwarewar jagoranci da zai kawo wa Rossoneri. Nan kuma mai sauraro za ka ji cewa Roberto Firmino, ɗan ƙasar Brazil mai shekaru 32, ya kammala komawarsa zuwa ƙungiyar Al Sadd a Qatar, yana ci gaba da sabuwar shafi a rayuwar ƙwallon ƙafarsa bayan nasarar da ya samu tare da Al Ahli a gasar Asian Champions League. Firmino ya yanke shawarar barin gasar Saudi Pro League domin gwada sabuwar ƙalubale a gasar Qatar. Tsohon tauraron Liverpool ɗin, wanda ya shahara da fasaha da hangen nesa a fili, yanzu yana shirin rubuta sabon tarihi na rayuwar ƙwallon ƙafarsa tare da Al Sadd. Dukkan shiri ya kammala, kuma sabuwar tafiyarsa ta fara. Mai sauraro, za mu tsallaka da kai ƙasar America, inda za ka ji cewa ƙungiyar Inter Miami na ci gaba da matsowa kusa da kammala sayen Rodrigo de Paul, ɗan ƙasar Argentina mai shekaru 30, daga Atletico Madrid. Tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu ta shiga matakin ƙarshe, duk da cewa akwai wasu muhimman bayanai da har yanzu ake aiki da su ake buƙatar su kuma su kammala kafin cinikin ya tabbata. Sai dai duk da hakan, De Paul yana ƙara kusantar sabuwar rayuwa a America tare da ƙungiyar David Beckham. Masu sha'awar MLS su shirya fa, domin Inter Miami na gab da ɗebo ƙarin tauraro a tsakiyar fili. To fa mai sauraro, ana wata kuma sai ga wata. Kamar yadda kuka sani, ƙungiyar Real Madrid na da mafarkin ɗaukar ɗan wasa Alexis Mac Allister, ɗan wasan tsakiya na ƙasar Argentina mai shekaru 25. Sai dai rahoton daga COPE a yau ya bayyana cewa duk da burin Real Madrid na sayan wannan ɗan wasa, amma fa sun ce ba za su iya biyan kuɗi har sama da euro miliyan 100 ba akan wannan ɗan wasa. Kai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka sai dai a haƙura da mafarkin. Wannan na nuni da cewa duk da ƙwarewar Mac Allister da dacewarsa da salon wasan Real Madrid, farashinsa da yanayin kwantiraginsa da Liverpool ya sa wannan mafarki na Madrid ba zai cika ba. Ƙungiyar Arsenal na ci gaba da samun ci gaba a tattaunawarsu da Ethan Nwaneri, ɗan wasan gaba da ke cike da basira daga ƙasar Ingila mai shekaru 17 kacal, dangane da sabon kwantiraginsa. Kulob ɗin ya gabatar da cikakken shiri da hangen nesa ga Nwaneri, wanda ya haɗa da tattaunawa kan damar samun lokacin wasa a shekarun da suke tafe. Wannan mataki yana nuna yadda Arsenal ke daraja matashinsu kuma suna son ganin makomarsu tare da shi. Yanzu haka ana jiran amincewar ɓangaren Nwaneri kafin a kammala sabuwar yarjejeniyar. Tabbas Gunners suna ƙoƙarin riƙe ɗaya daga cikin manyan gems ɗinsu domin gina gobe mai haske. Chelsea na nuna ƙwarin gwiwa wajen ɗaukar ɗan wasa Gianluigi Donnarumma, babban mai tsaron ragar ƙungiyar PSG. Donnarumma ɗan ƙasar Italiya ne mai shekaru 25, yana ɗaya daga cikin manyan goalkeepers a duniya, kuma rahoton da L'Equipe, wato jaridar L'Equipe, ya bayyana cewa Chelsea na duba yiwuwar kawo shi zuwa Stamford Bridge. Duk da ba a fara cikakken tattaunawa ba, wannan sha'awa daga Chelsea na iya tayar da ƙura a kasuwar canji, musamman ganin irin ƙwarewar Donnarumma da yadda zai ƙarfafa baya a ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Sunderland sun mayar da hankalinsu kan neman ɗan wasan ragar ƙasar Ingila Aaron Ramsdale a ƙoƙarinsu na samun sabon mai tsaron gida. Ramsdale, wanda ke da shekaru 26, ya shahara da ƙwazo da gogewa, kuma yana cikin jerin masu riƙe raga da aka fi darajawa a Ingila, kodayake ba ya samun isasshen lokacin murza leda a Arsenal. Rahoto daga jaridar Green Valley ya nuna cewa Sunderland na duba yiwuwar kawo shi domin ƙarfafa baya yayin da suka shirya sabuwar kakar da za a fara. Idan wannan ciniki ya kammala, zai zama babban ƙaruwa ga tawagar, kuma ƙarfi zai ƙaru. A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa ƙungiyar Chelsea ta kafa, wato ta tsayar da farashin canza wuri, wato na transfer, har euro miliyan 100 ga ɗan wasansu na gaba, wato Nicolas Jackson, wanda hakan ke nuna irin yadda suke daraja shi a matsayin babban jigo a gaba. Jackson ɗan ƙasar Senegal mai shekaru 23 ya burge sosai a kakar da ta gabata, ya yi aiki ya murza leda yadda ya kamata, lamarin da ya sa wasu manyan ƙungiyoyi ke nuna sha'awar ɗaukarsa. Sai dai rahoton daga Daily Mail ya bayyana cewa duk fa wata ƙungiya da take sha'awar ɗaukar wannan ɗan wasan dole ta tanadi kuɗi mai nauyi, ganin yadda Chelsea suka seta masa wannan farashi mai yawa.
A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa ƙungiyar Napoli sun kammala yarjejeniya don ɗauko ɗan wasa Sam Beukema daga Bologna a matsayin sabon center-back nasu, wato mai tsaron baya kenan. An ƙulla yarjejeniya da Bologna da yammacin yau a kan kuɗi Euro miliyan 31 tare da wasu ƙarin adadi a matsayin add-ons. An riga an amince da dogon kwantiragin nashi tun a watan Yunin da ya gabata. Wannan sabon ɗan wasa ne da Antonio Conte zai yi amfani da shi domin ƙarfafa gaban ragarsa. Shi Antonio Conte, wato kocin ƙungiyar Napoli kenan. Conte ɗan asalin ƙasar Netherlands ne kuma yana da shekaru 26, kuma tsohuwar ƙungiyarsa ita ce Bologna, wanda daga nan ƙungiyar Napoli suke so su ɗauko shi. Har ila yau dai mai sauraro, game da ƙungiyar Napoli za ka ji cewa su ne fa yanzu a kan gaba, wato sun shiga gaba a fafatawar ɗauko ɗan wasa Vanja Milinkovic-Savic daga ƙasar Torino, inda suka zarce Leeds United a tattaunawar. Napoli na son ƙarfafa ɓangaren tsaron gida a ƙarƙashin sabon kocin su Antonio Conte, kuma suna shirin tura tayin hukuma domin kammala sayen ɗan wasan. Vanja Milinkovic-Savic ɗan ƙasar Serbia mai shekaru 27. Yana taka leda a matsayin goalkeeper, wato mai tsaron raga, tare da yana da tsayi kuma yana ɗaya daga cikin manyan masu tsaron gida a Serie A. Shi ɗan wasan tsohon tauraron Lazio ne, wato Sergej Milinkovic-Savic ne. Yarjejeniyar dai ba a kammala ta ba har yanzu, amma Napoli na kan gaba a wajen fafutukar neman sa, kuma za a ci gaba da ciniki har sai yanda abu ya kama tukunna. Mai sauraro, a nan kuma za ka ji cewa ƙungiyar Bayern Munich har yanzu suna sa ido sosai kan halin ɗan wasa Christopher Nkunku da ke a Chelsea, amma duk wata matsaya da za su ɗauka game da ɗaukarsa zai dogara ne da yadda sauran kasuwancinsu na 'yan wasa ya kama, wato dai sai sun gama siyan 'yan wasa sun ga suna da daman siyan shi kenan. Wannan na nufin Bayern Munich suna da sha'awar ɗan wasan, amma fa kafin su tunkari Chelsea da tayin hukuma, wato tayin da za su siya, sai sun gama tsara sauran muhimman shirye-shiryensu na siya. To fa. Wannan ɗan wasa Nkunku ɗan asalin ƙasar Faransa ne kuma yana da shekaru 26. Ɗan wasan yana da matuƙar gudu kamar wanda ya ci ƙafar zomo, kuma yana da hazaƙa da ƙwazo a ɓangaren da yake bugawa. A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa shahararren ɗan wasan nan Marcus Rashford, wanda yake murza leda a ƙungiyar Manchester United, ya ƙi ya karɓi tayi mai tsoka da aka yi masa daga Saudiyya, duk da cewa kuɗaɗen da aka miƙa masa sun kasance masu matuƙar yawa da kuma yawan abin al'ajabi ma. Sai dai Rashford ya bayyana cewa shi fa a halin yanzu ba shi da wani buri da ya ga yana murza leda a ƙungiyar Barcelona, kuma baya sha'awar kowace ƙungiya fa sai wannan FC Barcelona. Rashford na ganin cewa tsarin wasan La Liga da kuma salon Barcelona shi zai fi dacewa da shi da irin fasahar da yake da ita a bal, musamman a kasancewarsa yana da matsin lamba a Manchester United a 'yan watannin da suka gabata, shi yasa yake so ya tashi ya je ya nemi wajen da zai buga bal da 'yanci. Ƙungiyar Saudiyya fa ba a bayyana sunanta ba a labarin da ya zo, amma ana tunanin sun mata tayin kuɗi, sun bashi Euro miliyan 400 zuwa miliyan 500 a duk sati ɗaya, amma fa wai ya ƙi yadda da wannan babbar magana. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United tana ci gaba da tattaunawa domin ɗauko ɗan wasan gaba a Brentford, wato Bryan Mbeumo, kuma yarjejeniyar tana cikin 100%, wato ana dai tattaunawa sosai yadda ya kamata. Mbeumo, wanda ke taka leda a matsayin winger, yana ɗaya daga cikin manyan zaɓin da United ke kallo domin ƙara kuzari a gefen gaba. Bryan Mbeumo ɗan ƙasar Cameroon ne, yana da shekaru 25. An haife shi tun ranar 7 ga watan Agus 1999, kuma yana taka leda ne a Premier League tare da Brentford. Ya shahara da gudu, sauyin matsayi, wanda hakan ya sa ya zama barazana ga kowace ƙungiya da suke fuskanta. Manchester United na fatan samun yarjejeniya daga Brentford, sai dai fa har yanzu ƙungiyar tana buƙatar kuɗi kusan Euro miliyan 50 zuwa miliyan 55 kafin ta saki ɗan wasan. United kuwa na fatan a rage mata wannan kuɗi. Wannan ne yasa har yanzu ba a kai ga cimma matsaya a cinikin nasu ba, amma dai ana cikin tattaunawa har yanzu. Daga ƙungiyar Real Madrid kuwa, ƙarƙashin jagorancin sabon kocin su wato Xabi Alonso, labari ya fito inda suke cewa signing ɗin da aka yi na Alvaro Carreras ba fa shine ƙarshen signing a Madrid ba, har yanzu akwai sauran kiyakiyes da ake buƙata wanda za a yi signing ɗinsu kuma kafin lokacin transfer ya wuce. Ko wane 'yan wasan ne Xabi Alonso ya hango? To mu dai ba mu sani ba, kuma shi ma bai bayyana ba, amma fa ya ce akwai sauran signing har yanzu, akwai 'yan wasan da suke buƙata. Duk yawan 'yan wasan Madrid yake faɗin wannan magana. To muna dai sauraron shi mu ga wane irin 'yan wasa ne wannan ko yake buƙata da har babu irin sa a Real Madrid yanzu.
Ɗan wasa Alejandro Garnacho ya ƙi yarda da tayin da ya fito daga ƙungiyar Al Nassr ta Saudiyya, wato Saudi Pro League, inda zai buga wasa tare da tauraron duniya Cristiano Ronaldo, inji wani rahoto da ya fito daga jaridar Telegraph. Tayin da Al Nassr suka miƙa masa yana da matuƙar tsoka, ciki har da albashi mai yawa da tabbacin zama ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan wasansu a ƙungiyar. Amma Garnacho ya yi watsi da wannan damar saboda yana da burin ci gaba da zama a matakin ƙwararru a Turai, musamman tare da Manchester United, inda yake ganin damar ci gaba da samun gagarumar nasara a nan gaba. Garnacho, wanda ke da shekaru 20 kuma ɗan ƙasar Argentina, ya bayyana sau da dama cewa yana kallon Cristiano Ronaldo a matsayin gwarzon da ya shahara da shi tun yana yaro, amma duk da haka bai bari soyayyar wannan gwarzo ta rinjayi shawarar da zai yi a karan kankin kansa ba ya bar tim ɗinsa ya tafi Saudi Pro League domin ya buga bal tare da shi. Bayan duk da wannan badakalar transfer da ake fama da ita, su kuma Arsenal a ɓangaren su sun shirya tsaf. A cikin kwana 7 masu zuwa za su yi wata transfer manya-manya guda bakwai, za su siyo wasu 'yan wasa. Ɗan wasan farko, wato Victor Gyokeres, kamar yadda muka kawo muku labari a baya, za su yi signing ɗinsa akan euro miliyan 64, da kuma ɗan wasa Noni Madueke, su kuma za su yi signing ɗinsa akan euro miliyan 50, da kuma Christian Mosquera, shi kuma za su yi signing ɗinsa a matsayin euro miliyan 20, sai kuma Ethan Nwaneri, wanda shi wannan tsohon ɗan wasan su ne, amma zai sabunta kwantaraginsa ne a tim ɗin. Bayan rashin nasara da ƙungiyar Real Madrid ta yi a wasanta na ƙarshe na semi-final wanda ta buga shi da PSG, an samu matsaloli sosai da kuma wasu fitintunu da suka ɓullo daga ƙungiyar ta Real Madrid, inda a ƙarshe dai an zauna tsakanin sabon kocin nasu Xabi Alonso da kuma manya-manyan jigajigan Real Madrid, inda suka yanke shawarar an ba wa Xabi Alonso wuƙa da nama, yanzu fa duk abin da yake so ya yi a tim ɗin nan an ba shi izini ya yi. Sun ce maganar ɗan wasa ya tashi ko ya zo, yana da damar ya tashi ɗan wasa, yana da damar ya je ya siyo ɗan wasa, yana da damar ya sa ɗan wasa a wasa, kuma yana da damar ya benta shi. Ko wannan dama da suka bashi zai sa ya kawo gyara mai amfani ga ƙungiyar? To, mu dai namu ido ne ga kakar wasa nan tana zuwa 'yan kwanaki ƙalilan. Za mu ga me zai faru, shin za a samu canji mai kyau ko kuma abin zai ƙara taɓarɓarewa ga wannan ƙungiya ta Real Madrid? To, wannan shine, Allah ya sa mu dace.